Ke so mu ƙara roƙo gwamnati shine, duk da mun ga ainihin ƙungiya ce, wata ƙungiya cikin ɗayan ƙungiyoyin da muke da su, domin nan suna da ƙungiyoyi a ɗaya gare ta kamar irin Bazams da ya ce, wadda mun ga gwargwado suna ƙoƙari wurin yawo da ainihin ita wadda aka kula da harkar scholarship gwargwado. Muna yaba musu gaskiya, gani da suka ƙoƙarin yawo makarantun ne akan harkar zakula harkar scholarship. Alhamdulillah, mun gamsu da tsarin da ta taho da shi, kuma muna goyon bayan ta 100%. Wannan mata, Allah shi mata albarka, kuma muna roƙon Allah shi kare mata mutuncinta, kuma shi ba ta ƙarfin gwiwa ga abin da ta so shi. Muna ƙara roƙonta da ta dage kuma ta tabbatar
Under my leadership, remain committed to ensure your welfare and your unwavering. In continuation, I want to also extend our sincere appreciation to the Ministry of Education, Science and Technology under the leadership of Commissioner Malam Wadatau Madawaki, our father, whose unwavering commitment to the quality education in Zamfara and allied with the rescue missions agenda of His Excellency the Executive Governor of Zamfara State.
Aluta, aluta, continua, aluta, bosa, aluta, bosa, aluta, continua, victoria, victoria, Santa, victoria, victoria, Santa, victoria, victoria, bosa, victoria, bosa, victoria. Education, education must be free. Education must be free. Education, bosa, education, bosa, education must be free. Zamfara, Nigeria must unite. Nigeria must unite. Nigeria, bosa, Nigeria, bosa, Nigeria must unite. Zamfara, Zamfara must progress. Zamfara must progress. Zamfara, bosa, Bosa, Zamfara must progress.
Good. Good. Good.
Say, yeah.
Tabbas. Of the greatest of the greatest Nigerian student. Of the greatest of the greatest Nigerian student. I want to say, I want to say, gentlemen of the press, fellow Nigerian students, we are delighted to express our heartfelt gratitude to all the dignitaries who attended our iftar programs during the holy month of Ramadan. The event, which was organized by the NANS Joint Campus Council, Zamfara State Axis, brought together the president of the SUG's Union Government of the Executive and the Executive of the NANS GCC, including our stakeholders of the state. We appreciate the time taken by our esteemed guests to join us in this break, our fast, and we are grateful for the opportunity to share this special moment with them. To our students, we are urgent to continue working hard and keeping up. Finally, we thank the NANS President, Comrade Laduza, and the Senate President, Comrade Damanu, and the Zonal Coordinator, Comrade Sadi Sadman, for their tireless efforts in promoting the welfare of the Nigerian students and Zamfara State at large. Ramadan Mubarak. Of the greatest of the greatest Nigerian students. Of the greatest of the greatest Nigerian students. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Najeriya kuma al'ummar jihar Zamfara suke gani yau, cikin ikon Allah da kudura ta da kuma yadda ta yi, ya kaddari ƙungiyar ɗalibai ta ƙasar reshen jihar Zamfara ta shirya ainihin iftar wanda take gabatarwa duk ainihin shekara bayan shekara, ƙarƙashin jagorancin ainihin shugabanninmu da muke da su masu kima da daraja da kuma mutunci ga idanun student da ke cikin jihar Zamfara, wato ƙarƙashin jagorancin Comrade Honorable Lukman Majidadi da kuma sakatarensa Comrade Nuruddin Salisu Mai Shinkafa da kuma sauran stakeholders da muke so a cikin wannan jihar ta Zamfara.
Alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, wannan kungiya kungiya ce mai mutunci da kuma kima da kuma daraja ga idon duniya da kuma idon jihar Zamfara, wanda duk abin da za a yi gwargwado, kungiyar National Association of Nigerian Students, NANS, tana ganin cewa ta yi ainihin ƙoƙari wurin ganin cewa an samu ainihin ilimi mai inganci a cikin jihar Zamfara, wanda a duk shekara kowa ya sani muna ƙoƙarin ganin cewa mun shiga ainihin campuses domin tabbatar da cewa an samu shugabanni wanda za su jajirce, wanda a yanzu haka da muke tare da ku muna tare da ainihin SUGs, wanda muna tare da ainihin SUG daga Federal University Gusau, kuma da Nafi'u Lawal. Tare da ni kuma akwai kuma Madam President, wato uwar gwagwarmaya, ainihin father of the FCET, kuma da Zainab Ibrahim, SUG President. A tare da ni kuma haka akwai ainihin president daga makarantar jinya da kuma harkar haifi ungozoma kenan, wato Comrade Abubakar Mai. Haka zalika muna tare da kuma ainihin Comrade Ciruma, SUG President, Zamfara College of Science, Zakas kenan. Haka zalika kuma a tare da mu akwai ainihin sakatare na GCC Zamfara State Axis da kuma vice chairman Intercampus Affairs, Comrade Nuruddin Mutau, da kuma vice chairman Comrade Fauziya, wanda kuma a tare da mu akwai ainihin daraktan jin daɗi da jama'a, wato ainihin Munira, sai kuma mai kula da ɓangaren gender ta mata kenan, wato Nana Firdausi, wadda ita ke kula da harkokin abin da ya shafi harkar mata a cikin jihar Zamfara. Tare da mu kuma akwai ainihin apprentice, wanda akwai Sauna, shine DG protocol, da kuma chief of staff Saddam, da kuma ainihin mataimakin sakatare na Axis, wato Young Comrades. So kamar yadda kun gani, alhamdulillahi, gwargwado babu abin da zamu iya cewa sai mu godiya ga Allah, tare da kuma mika godiyarmu zuwa ga ainihin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, wato His Excellency Executive Governor of Zamfara State, Dr. Dauda Lawal, ƙoƙarin da yake yi wurin ganin cewa an samu ci gaba, musamman ganin yadda jihar Zamfara ta zamo baya baya shekarun da suka gabata, amma ƙoƙarin zuwan shi ya sa gwargwado an samu ci gaba cikin jihar Zamfara. Alhamdulillah, wannan ƙoƙari da yake yi, duk wanda a cikin jihar Zamfara ya san gwargwado ya isko abubuwa dama, harkar WAEC, harkar NECO, kusan shekara 5 gwargwado kuma duka ya biya su. So alhamdulillah, gaskiya mana jinjina mai ƙwarai da gaske. Wannan shi yasa ba mu da wani ainihin challenges ko kuma ganin cewa mun yi mai wani protest ko wani abu a harkar education. Mun yarda da shugabanci ne, mun yarda da gudunmuwar da ya kawo ilimi, mun yarda da kuma tsarin cire shi ɓangaren ilimi. Abu na biyu kuma, ganin kuma yadda ya ɗauko mutum nagartacce mai hankali, dattijo mai magana guda, wato Malam Wadatu Madawaki, wanda ƙarƙashin wanda dukkan abubuwan da yake ɓangaren ilimi ya yi tsaye tsayin daka, musamman akan harkar NECO da ya yi tsaye, bai zamana ba, bai nan bai nan, ganin cewa sai ya haɗa kai da masu NECO da ya ganin cewa an samu an biya wa'innan kuɗi. So alhamdulillah.
Mun gode, mun gode, mun gode babanmu, babanmu.
Abu na ƙarshe shine, kamar yadda kowa ya sani, jihar Zamfara jiha ce mai kima da mutunci, jiha ce wadda take da mutane wayanda sun kai suna a Najeriya. Duka abin da za mu yi, wannan ƙungiya tana ladabi, musamman shugabanninta, ga duk abin da gwamnatin jiha take buƙatar shi. Wannan ƙungiya a shirye take ta kare mutuncinta ta kuma kare martaba gwamnati. Baya ga haka, duk wani mutum wanda a cikin jihar Zamfara wanda ya shirya taimaka ma ɗalibai, ko ina yake kuma ko wane ne, shirye muke mu ba shi goyon baya kuma mu sami duk inda yake ganin cewa an samu ci gaba ɓangaren ilimi. Wannan abubuwa kowa ya san yadda gwamnatin jihar Zamfara babu ruwanta da ɓangaranci, da ɗan APC, ɗan PDP, da APGA, da kowa. In za su yi abu suna yi ne generally. Haka ita ma nan ƙungiya ce wadda ba mu da ɓangaranci, ba APC, ba PDP, babu APGA. Duk wani mutum wanda ya shirya mu harkar kawo ci gaba a harkar ilimi, shirye muke mu tunkare shi ko mu zamna mu ga zai ɗalibai jihar Zamfara. Abu na ƙarshe, muke kawo wata matsala a tabbatar da cewa kowa kuɗi ya shiga cikin account ɗin. Wannan shi ake da finally, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da kare jihar Zamfara, ya ci gaba da kare shugabanninmu. Ko muna roƙo Ubangiji Allah, wanga hali da muke cikin harkar insecurity da ke affected ɗin campus namu, muna roƙon Allah Ubangiji Allah shi kawo mana sauƙin shi. Muna roƙon Allah Ubangiji, miyagun da suke addaban mu a cikin wannan watan na Ramadan, Ubangiji Allah shi mana maganin su. Allah ka ba mu tsaro cikin jihar Zamfara. Ubangiji Allah shi kawo mana kwanciyar hankali makarantun mu.
Allah shi taimaki shugabannin makarantun mu, provost, VCs da raktoci da muke da su, da duk wani wanda muke shi a cikin wanda ya shiga cikin wata. Ubangiji Allah shi bashi ƙarfin gwiwa. Muna tare da ku 100%. Duk wani VC da a cikin jihar Zamfara da wani rector da wani provost, duk sanda yake da buƙatar ga harkar NANS, kada ya ji tsoro ya kira mu directly ko ya kira shugabannin mu suna nan, kamar da kuma Maji Daɗi wadda mai shinkafa da sauran stakeholder da muke da su. Gwargwado muna biyayya ga abin sun fito da su, a kira mu su waɗanda a shugabannin mu cikin jihar Zamfara. Duk wani mutum wanda zai iya zuwa da wata magana wanda ba su ba, muna kallon ta a matsayin tashin hankali ga al'ummar Zamfara, muna kallon shi a matsayin tashin hankali ga student. Mu 'ya'yan Zamfara ne, Zamfara aka haife mu, Zamfara ta mana komi, Zamfara muka goyon baya, kuma tare da Zamfara muke. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, my name is Comrade Nafi Lon, the SRC President of Federal University Gusau. First of all, let me start by thanking Almighty Allah for giving us the opportunity to serve our students. You know, student leadership is not easy, and it is only when you come to serve that is when you understand the struggles and difficulties there. As you can see today, we converge here to witness a third program organized by the NANS JCC chairman of Zamfara Axis, which is Comrade Ibrahim Halilu, popularly known as Talba. You see, this program is one of a kind that I attended since when I became SRC president. And this program, it is not only to celebrate the month of Ramadan or to conduct a third program, but it serves as an opportunity to exchange good memories, to have good moment with the colleagues. There are other SUGs president from other institutions, like colleagues from State University Mafara, colleagues from State Polytechnic Mafara, and the other rest of the higher institutions in the state. So this program is an opportunity for us to meet and greet with each other also. And let me also use the opportunity to appreciate the effort of the NANS, especially the stakeholders of Zamfara State Axis under the leadership of Comrade Majidadi, for bringing us together. All I know, when I become SRC president, I was contacted by these people. And when I started going with them, I find out that they are doing this for the benefit of Zamfara State students. That is why I find it very pertinent, if not mandatory for me, to join hands with them for the success and development of Zamfara State students. And Alhamdulillah, inshallah, we'll continue to give our contribution for the development and progress of students of Zamfara State and beyond. Thank you so much.
Jinjina da godiya ma Allah da ya ba mu gwamna nagari wanda ya jajirce na ganin gaba ɗaya jihar Zamfara ta samu ilimi baki ɗaya. Na gode, assalamu alaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. I am Comrade Zainab Ibrahim, SUG President, Federal College of Education Technical, so that is FCET. Tonight we gather not only to break our fast, but also to strengthen the bonds of students and solidarity among our student leadership. A very big thank you to our NANS chairman, Comrade Ibrahim, popularly known as Talban Damri, and also our leaders, Comrade Majidadi, Mai Shinkafa, Sir MD, and others. We are grateful for the opportunities you guys give to us to unite us together, to express ourselves, and to fight for what is really our rights. And inshallah, we'll continue to be together, work together to strive for what is right for us.
Ta'ala barakatu. Sunana Nura Abubakar Mai Turare, shugaban ɗalibai na makarantar jinya da ingozoma, wadda ita kaɗai ce to ta gwamnati cikin to jihar Zamfara. Alhamdulillahi, a yau mun tsinci kanmu tare da shugaban ɗalibai na ƙasa, wato reshen jihar Zamfara, shine Comrade Ibrahim Halilu, wanda aka fi sani da Talban Damri. Tare da shi muna tare da dukkan sauran to makarraban shi, kama daga vice chairman inter campus da kuma vice chairman again, mai kula da gehen mata da gender, dukkan da sauransu, da 'yan uwana shugabannin ɗalibai, kama daga FUG, FCET, ZAMSUT da ZACAS da dai sauransu. Wannan iftar ɗin an haɗa shi ne ba don komi ba saboda abubuwa guda biyu zuwa uku. Na ɗai, ƙara danƙon zumunta tsakanin 'yan uwa ɗalibai. Na biyu, tattauna wasu abubuwa, way out na yadda za mu taimaki ɗalibai 'yan uwanmu da ke cikin campuses. Na uku shine jinjinawa da kuma miƙa saƙon godiya ga His Excellency mai girma gwamnan jihar Zamfara, duba da yadda tun da ya hau mulkin wannan jiha ya ɗauko ababe na ci gaban wannan jiha, kama daga to shi harkar ilimi, wanda in mun ka ce mu tsaya mu gaye su nan sai lokaci to bai isa mu. Amma dai a taƙaice, kama daga biyan bashi na WAEC har da NECO, wanda da makaranta ta ni kahin to ya hau na sani abin da annan misali zaka isko wasu sun cika wuraren saboda namu to ba su da result. Amma alhamdulillah, yanzu samun cewa an biya result, alhamdulillah, zaka isko cewa namu sun shiga. Na biyu, kama daga jihar Zamfara ta mamanci da wani tallafi na karatu. To yanzu a taƙaice, mu da ke ɓangaren lahiya, zan ga wannan matsayin sirri, kila muna za mu samu abu biyu: ga scholarship, sannan kuma ga allowances na harkar zuwa shi practical asibiti. So bisa ga wannan, muna jinjina da godiya ga shi mai girma ciyaman da ya tashi tsaye da shi da ɗan uwan shi na gehen tusu ɗalibai na jihar Zamfara, wato shi Gama Giwa, da suka tashi suka shiga suka ga cewa ita mai girma shugaban abin scholarship board ta yi ƙoƙari ta gaje ta ga gwamna, kuma an kai ƙarshe ga yanzu magana da muka yi ma an shiga ta. So alhamdulillah, muna godiya kuma muna jinjina ga shi mai girma gwamna. Bayan haka nan, dukkaninmu shugabannin ɗalibai na jihar Zamfara makaranta 10, muna jaddada mu mu da kuma commitment namu da kuma effort namu na ganin cewa jihar Zamfara sai ta ci gaba. What I mean is that we say yes, we mean Zamfara independent axis. Da izinin Allah ta'ala, jihar mu za ta ci gaba, kuma za mu ga cewa jihar Zamfara ta tamkar yadda sauran jihohi suka tsaye da kawunsu suka ci tura, to mu ma sai mun tsayo haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni da wannan dama da miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, ganin cewa tun da aka kafa kwalejin mu, College of Arts and Science Zamfara, wato ma'ana ZACAS, ba mu taɓa samun wani renovation ba na gyaran makaranta sai hawan mai martaba mai girma gwamnan jihar Zamfara. Ganin gyaran da ake muna, an yi department, department, department da yawa, ga titi ana muna, kuma muna kuma ƙara godiya da godiya, muna ƙara miƙa godiya bai na makaranta baki ɗaya da malaman cikinta da ɗalibai. Muna ƙara godiya da miƙa saƙon godiya ga mai martaba mai girma gwamnan jihar Zamfara da kuma former provost namu. Muna ƙara godiya da bashi permanent secretary. Allah Ubangiji ya saka.